أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu, ya Ubangiji, duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi guda biyu, ko a kira ko WhatsApp, wato 08038957488, 08038957488, ko kuma 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna Najeriya, Kano State, a kasuwar Tarauni. Muna nan kusa da Laila Store. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za ka biyo ko za ki biyo, da kin miƙo akwai wani wajen da ake cewa Madalla Suya. Kusa da Madalla Suya akwai wani Laila Store, ƙaton store. Ana gota su akwai wasu masu da doya, dankali. Dab da gun ana kiran ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, insha Allah za a zo a ƙaraso da ku. Idan kuma ta Maiduguri za a biyo, akwai wani titi wanda ya shigo cikin kasuwar Tarauni, ana cewa da gun kwanar Tarauni, kwanar kasuwar Tarauni. Kuna ɗaga kanku za ku tsinka wata ƙatuwar plaza, ana ce da ita Hamisu Abba Sumaila. Ana gota ta akwai wani ƙaton store ana ce da shi Marsa Store. To jikin Marsa Store a nan tamu plaza take mai suna Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. A wancan mako mun yi bayani akan dalilan da suke haddasa wato sarɗani unuqur rahim, wato kansar bakin mahaifa, kuma mun kawo dalilan da suke haddasa ta, sannan mun kawo bayanai akan abin da ya shafi wato ita kanta ma kansar mahaifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, wannan mako insha Allah za mu yi bayani akan alamomin kansa. Duk mutumin da ya tsinci kansa daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, to gaskiya yana ɗauke da wannan matsala ta kansa, sai ƙoƙari ya je asibiti ya ga likita, a masa tasa-tasan da ya kamata a masa wanda ya shafi wannan matsala, a ba shi shawarwari, in ya kama a ba shi magani. Za mu kawo wasu alamomi. Gaskiya alamomin suna da yawa, amma za mu taƙaita akan alamomi guda 15. Wato alamat li'isabati bi sarɗanin rahim unuq, wato alamomin da duk mutumin da ya tsinci kansa daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za mu yi bayani a kansu, to gaskiya yana ɗauke da wannan matsala ta wato kansar bakin mahaifa. Na farko akwai nazifu wal ifrazat, wato zubar jini, mutum ya riƙa zubar da jini, especially mace a gabanta, da kuma wani abu da zai iya fita ta gabanta a haɗe da jini. Gaskiya wannan ba sanyi ba ne, kai tsaye kansa ce ta bakin mahaifa. Na ɗaya kenan. Na biyu, shu'uru bil alami asna'u mumarasati alaƙatul hamima, wato mutum, mace ta riƙa jin zafi lokacin da ake kusantarta, mai gidanta yake kusantarta, to gaskiya ba sanyi ba ne, 'yan uwa masu albarka, wato kansar bakin mahaifa ce take ƙoƙarin ta kama ta ko ta kama ta. Wannan alama ce ta biyu da haka ta yi ƙoƙari ta garzaya asibiti a ba ta shawarwari, ta yi bayanin abin da ke damunta, a mata tasa-tasai, a san me za a mata na gaba. Sai alama ta uku, faƙadanin shahiyya, mutum za ga baya kwaɗayin abinci. Mutum sai a ɗauka kamar ko abin da ya shafi malaria ko typhoid ne, a ta shan magungunan typhoid ko malaria. Shi yasa nake jan hankalin 'yan uwa masu albarka, maza ma da mata, duk mutumin da ya samu wani Abu da ya ji wanda bai taɓa jin, bai saba jinsa ba, to gaskiya kar ya tsaya ya riƙa shaye-shayen magani, kai tsaye ya tafi asibiti. Sai abu na wato huɗu, faƙadanul wazan, mutum ya ga ya rasa nauyinsa. In kana hawan sikeli kana matsayi na kaza, ka dawo matsayi na kaza, to gaskiya wannan duk alama ce take nuna cewa kana ɗauke da wannan matsala. Sai na biyar, wato at-ta'ab mustamir, kaga rashin lafiyar, wato gajiya ta ci gaba. Ko da yaushe kana cikin menene? Gajiya. Kai ba wani aikin wahala kake ba, ba wani kayan nauyi kake ɗauka ba, amma kullum cikin kasala kake, cikin gajiya. To wannan ita ma alama ce ta biyar take nuna cewa mutum yana ɗauke da wannan matsala ta kansar bakin mahaifa. Sai alama ta shida, wato alamu shadidin fi zahar, mutum ya riƙa jin zafi, raɗaɗi mai tsanani a bayansa. To ita ma wannan alama ce take nuna cewa mutum yana ɗauke da wannan kansa ta bakin mahaifa. Sai alama ta bakwai, al-imsak, mutum ya ji jijiyoyin jikinsa da gaɓoɓinsa sun riƙe, sun kame, baya iya motsa su yadda ya kamata. A ɗauka sanyi ne, a ta shaye-shayen maganin sanyi, a ta shafe-shafen magungunan sanyi. To gaskiya ba shi ba ne, alama ce da take nuna cewa mutum yana ɗauke da kansar bakin mahaifa. Sai alama takwas, zuhudu dami fil bauli, kaga jini ya bayyana a fitsarin mutum, a ɗauka tsagiya ce, wanda da yawan mutane, especially mutanen ƙauye, sun fi sanin tsagiya shine fitsarin jini. To wannan gaskiya alama take nuna cewa mutum yana ɗauke da kansar bakin mahaifa. Kaga kana fitsari jini na biyo baya, jini ko kuma jinin fitsarin haɗe da jini, wasu sai su ɗauka kamar sanyi ne, to ba sanyi ba ne, wato kansa ce ta bakin mahaifa. Sai alama ta tara, salsal bauli, bi ma'ana yayin fitsari, kaga mutum yana ta yawan fitsari, a ɗauka ciwon suga ne ko kuma sanyi. To gaskiya ba ɗaya daga cikin waɗannan, duk da dai sanyi na haddasawa, shi ma siga na haddasa, to amma wannan alama ce take nuna cewa mutum yana ɗauke da matsalar kansar bakin mahaifa. Da haka idan an san mutum ya tsinci kansa a ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin, gaskiya ya sauri garzaya asibiti, kar ya tsaya shan maganin sanyi ko maganin ciwon siga. A'a, ka je a gwada maka, a gwada ka, a tabbatar da abin da ke damunka. Sai alama ta 10, karihatun ra'iha, mutum ya riƙa jin me, ya riƙa shi karan kansa duk man da zai shafa, duk turaren da zai shafa, ko duk turaren da za ta shafa, duk abin da za ta yi na ƙyale-ƙyale, za ka ji mutum ne jikinsa na wari. Shi ma wannan alama ce bayyananniya take nuna cewa mutum yana ɗauke da wato kansa ta bakin mahaifa. Sai alama ta 11, naziful mubhali, kaga mace farjin tana zubar da me, wato jini. Iza kunta ta'ani min nazifin shadidin, yayin da take ta kokawa cewa tana yawan wato jinin ko jini yana zuba mata a gabanta, fi muntasifin shahar, wato rabin wata, bi ma'ana idan wata ya raba, au isabatu bi haidin gaira muntazim, ko kuma ta samu al'ada ya zamanto al'adar nan ba tsararriya ba ce, bi ma'ana tana yi farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, kaga wata yana fara, kaga tana yana ta mata wasa, a ɗauka ko sanyi ne, ko kuma a ɗauka a'a tsarin iyali ta yi, domin tsarin iyali shi ma yakan zo da wannan tasa matsala, kaga jini yana ma mace wasa, ko kuma ya zo da guda-guda, ko kuma ya zo da ciwon mara da sauransu. To wannan dai in dai mace ta ga cewa jini ya ci gaba da zuwa mata, gaskiya ta yi ƙoƙari ta je asibiti a tabbatar tsarin iyalin ne da take yi ya haddasa mata wannan, ko kuma sanyi ne ya haddasa mata, ko kuma kansar bakin mahaifa ce. Na'am, faqad takuna hadhihi alamat, haƙiƙa wa'annan alamomin suna kasancewa ala sartanir rahim, wato wa'annan alamomin da muka bayani suna kasancewa akan wato kansar bakin mahaifa. Na'am, wa yumkin an yuhdasa an-nazif al-mubhali, zai iya yiwuwa wato zubar da jinin take a gabanta ala inda nisa, a wajen mata, ba da inqida'i tamsil la'i, bayan wato da muƙadda jijiyoyin da suke tsankanin farjinta suke yi, wato ciwon da za ta riƙa ji a jikin gabanta, lam ta'ud ladaihinna fataratul haidi, wanda ba taɓa samun yanayin wannan damƙar da marar take ba da kuma jijiyoyin da suke fitar da wannan jinin daga zuwa farjinta, ba taɓa samun wannan, ba ta taɓa tsintar kanta a wannan yanayi ba. To gaskiya ta yi sauri ta je asibiti, kar ta tsaya wani shaye-shayen magani. Ba sanyi ba ne, ba kuma tsarin iyalin take yi ba ne, Wannan yana nuna cewa kansa ce ta bakin mahaifa. Sai alama ta 12, wato kusurul izam, ka ƙasusuwar mutum, mutum ƙashinsa ya karye. Ana samun kansar take a haddasa, wato kansar bakin mahaifa takan haddasa mutum wato karyewar wato ƙashinsa. A ɗauka ko sikila ce ko kuma wani abu ne daban, to gaskiya ba kuma ne illa kansar bakin mahaifa. Sai alama ta 13, wato adamin raha asna'ut tabul, kaga mutum baya gajiya, baya hutu, kullum cikin tafiya yin fitsari, a ɗauka sanyi ne ko kuma ciwon suga ne. Gaskiya ɗaya daga cikin waɗannan ba su bane, illa kawai mutum ya garzaya ya tafi asibiti a tabbatar masa abin da ke damunsa. Sai alama ta 14, alhaidu as'al wa atwal, wato hailar da take zuwa mace, alama ce take nuna idan al'adar mace zo da nauyi, bayan ta zo da nauyi da kuma tsayi, kaga wata haura wata 2 tana ta zubar da jini. Gaskiya wannan cutar cuta ce take nuna cewa tana ɗauke da kansar bakin mahaifa. Sai alama ta 15 ta ƙarshe, wato alam fissaƙai fissaƙ, wato ya zamanto mutum ya riƙa jin ciwo wato a sansaninsa ko a gaɓoɓinsa ko a hannayensa ko kuma a dai wata gaɓa ka kullum, ko kuma wuyan kai, mutum wuyansa ya riƙe, a ɗauka sanyi ne, a ta shafe-shafen maganin sanyi, ko kuma a'a mutum ya ɗauka cewa kamar ko abin da ya shafi ya kwanta ɓari ɗaya ne, gun ya riƙe masa da sauransu, ko kuma wata ƙafarsa ko wata gaɓa tasa ta hannu ko ta ƙafa ta riƙe, ko wani bayansa wani gefe ko ya ta ciwo ya riƙe. To gaskiya ba sanyi ba ne ‘yan uwa, sanyi ma na haddasawa, amma kai tsaye a wayance mutum ya tafi asibiti a duba shi a san me ke damunsa. ‘Yan uwa masu albarka, a nan muka kawo ƙarshen wannan bayani akan abin da ya shafi wato kansar bakin mahaifa. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi bayani akan abin, za mu dai ci gaba da bayani akan abin da ya shafi wannan ciwo na kansar bakin mahaifa, sakamakon tambayoyi da suka taru suka yi yawa. Don gaskiya yanzu kusan abin da kuma ke damun ‘yan uwa masu albarka. Kuma ina jan hankali, akwai abubuwan da tsari na cimar da ya kamata mutum ya riƙa sanin me zai ci, saboda ciye-ciyen waɗannan kayan gwangwani da sauransu, ina jan hankali su ma suna tasa matsala kuma suna taka rawa akan wasu cutuka da suke faruwa. In kun duba ‘yan uwa, iyaye da kakanni a da sun la'akara da sun rinjaya kuma sun tsaya kai da fata akan cima abin da ya shafi gero, dawa da sauransu. To in kun duba ma yanayin tsarin ma gero da dawa da na yanzu gaskiya ba ɗaya ba ne, sakamakon rashin samun abin da ya kamata waɗannan shukar su samu. Da haka gaskiya a riƙa sanin abin da ya kamata mutum ya ci saboda ya tsira lafiyarsa. Wannan shine dai a taƙaice nasihar da ya kamata na yi wa kaina da sauran 'yan uwa. 'Yan uwa masu albarka, insha Allah za mu ci gaba da zaƙulo muku muhimman abubuwa wanda za su faɗakar da ku. Dama don ku muke, domin mu gudu tare mu tsira tare, saboda lafiya ba a wasa da ita. Ta bakin Bahaushe ke cewa lafiya uwar jiki, ba wanda ke fushi da ke. Da haka kar a tsaya ana shaye-shayen magani, ko da na Islami ne, kar ka tsaya kana shaye-shaye in ba ka san wanda ya san hakikatan na magani ba, to kar ka tsaya, ka yi sauri ka je asibiti. Asibiti suke da wajajen gwaji, a gwada ka, kuma ka yi haƙuri da duk a wulaƙancin da za a maka. Saboda lokacin mutane ba kuma ne yasa ba sa son zuwa asibiti, wulaƙanci. Ka ga mutum ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne, dama ce Allah ya bashi wacce ya je ya karatun ya zaɓe shi ba don ya fi kowa ba. Maimakon kai shi kuma wannan damar da ya samu ya yi ƙoƙari ya yi amfani da ita don me ya samu aljannarsa, don tsiratar da kai da rai kuma ba ƙaramin rahama ba ne, ba ƙaramin kuma alfarma ba ce, alfahari. Amma sai ga mutane suna wofantar da damar da suka samu. Ka samu dama ko kin samu dama, kiga kina wulaƙanta mara lafiya da sauransu. Kuma a karatun likitanci ba inda aka ce ka yi wa mara lafiya tsawa ko ka ɗaga masa hankali, ko da ka san nan da sakan ɗaya zai iya rasa ransa, to ana son kwantar masa da hankali. Dama rai ba a hannunka yake ba, ba a hannun kowa yake ba, a hannun Allah yake. To amma sai ya ga an ɗaga wa mara lafiya hankali, ana ta masa faɗa, ana ta masa tsawa. Wanda rashin kwantar masa da hankali shi yake sa baya iya tsaya ya fito da bayanan da ke damunsa. Ko ga mutum ya kamata a gwada shi ko kuma a masa tambayoyi, sai ya ga an rubuta masa magani. Duk ana samun irin waɗannan. Amma akwai mutanen kirki wanda lallashinka za su riƙa yi. Wani ma har in baka da kuɗin magani, iya cirewa aljihunsa ko ta iya cirewa aljihunta ta baka.
Ko ta siya maka magani ko ya siya maka magani. Akwai irin waɗannan, Allah ya saka musu alkhairi. Waɗanda kuma suke ɓata wasu suna, Allah ya sa idan masu shirya ne, Allah ya shirya da su. Allah kuma ya ƙare mu lafiya. Dukkan 'yan adam masu kuskure ne, Allah kuma ya sa mu gane kuskuren mu, mu gyara. 'Yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan wato barnamij namu, wato program namu mai albarka, wanda muke tattauna akan abin da ya shafi sarɗani unuƙin rahim, wato kansar bakin mahaifa, wato fibroid a turanci. Da haka kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka. Ba za mu dai ci gaba da gushewa ba akan wannan mashahurin maganin namu, wato mai suna Matan Kanawa, mai taken Matan Kanawa. Wannan magani yana matuƙar tasiri sosai akan abin da ya shafi wato matsalolin da suka shafi azzakari. Ina gaya wa 'yan uwan maza gaskiya, cutar azzakari tana da illoli sosai. Mutum ba zai gane haka ba gaskiya sai ya yi aure. To da haka ina jan hankalin 'yan uwan maza masu albarka, a yi ƙoƙari a nemi wannan magani, kuma muna ba da sarinsa. Sannan kuma duk inda kake za a iya kai maka, ko jirgi ko a mota, in dai za ɗaya daga cikin waɗannan za su je, amma kai za ka biya kuɗin transfer. Sannan kuma wannan magani, kaɗan daga cikin abubuwan da yake warkarwa, ga yana sanya daɗewa wajen jima'i yayin da ake saduwa da iyali, sannan kuma yana ƙara ƙarfin azzakari da girmansa da tsawo, sannan kuma yana fitar da mataccen maniyyi, yana daidaita 'ya'yan maraina, yana ƙara sha'awar namiji, yana fitar da cutar sanyi, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi, yana ƙara cin abinci, yana ƙara lafiyar a jikin namiji, sannan kuma yana gyara ƙwayoyin halitta na haihuwar ɗa namiji. 'Yan uwa masu albarka, kar a yi ƙasa a gwiwa. Lalle wannan magani yana da matuƙar tasiri mai suna Matan Kanawa. Kuma kayayyakin mu ana samun su gurare, saboda da yawa mutane za su kira mu a waya cewa, "Malam, ina za a samu kayayyakin ku?" To kayayyakin mu gaskiya gurare guda biyu ne rak, amma insha Allah nan gaba za mu ƙara ci gaba da barbaza. Kun san magungunan mu gaskiya ba ko ina muke kai kayan mu ba, sakamakon abubuwan tsarin kowa da yanayin tsarinsa da sauransu. Da guraren da za a iya samu gurare ne guda biyu. A nan Haɗeja Road akwai Kwana Kotu, titin zai shiga Kwana Kotu wanda zai kai ka Dakata Police Station. Akwai kan kwanar, akwai wani ƙaton shago ana ce da shi Darul Ansar Islamic Chemist. Idan aka je nan za a samu, banda wannan maganin akwai kala-kala magunguna namu a wajen. Sai kuma a nan kwanar kasuwar 'Yan Kaba, a nan in ka shiga titin nan mai kwalta akwai wata plaza ta Ɗan Sharu, ana zuwa nan akwai wani shago ana sai da kayayyakin mata haka, cosmetic da kuma kayan Islamic. Sunan mai shagon Shafi'u Ɗan Mama. Za a iya samun irin waɗannan magunguna namu da dama a wajen su insha Allahu ta'ala. Waɗannan gurare guda biyu, 'yan uwa masu albarka, in dai aka je, bi'iznillah ta'ala za a samu waɗannan kayayyakin namu. Idan kuma kana da ƙarin bayani ko kuma kana son ka yi tambaya ko kuma abin da ya shafi wato kana da baka lafiya, za mu zo, za ka zo mu duba ka, ko kuma ka mana magana ta WhatsApp, ka mana tambayoyi, za mu maka tambayoyi ka ba mu amsa, mu baka shawarwari, idan kuma ya kama mu haɗa maka da magani. Sannan kuma a yi haƙuri da Allah ja hankali na in mutum ya kira waya ba a ɗaga ba, mutane sun yawa, abubuwan sai a hankali, sai an yi haƙuri, ko kuma ka yi magana ta WhatsApp ba a amsa maka ba, da Allah ka yi haƙuri, ana sanar da kai, ko kuma ka yi magana ta abin da ya shafi YouTube, shi ma ka ji shiru, da Allah ya haƙuri. Wasu sun sani, in dai muka ga namba muna ƙoƙari mu bi, in kuma WhatsApp ne muna ƙoƙari in muka hau mu bi da sauransu. Wani lokacin za a ga data a kunne, to wasu abubuwan ne, wani lokacin mun bata a kunne muna wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma sun ɗauke mana hankali. Wani lokacin waya tana silent, an yi sallah da sauransu. Da haka wannan shine dai a taƙaice. 'Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za a riƙa samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. A ƙarshe dai sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.